Daban. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya sunanka?
Sunana Aminu Salisu.
Daga ina?
Kano, mazaunin Lagos State.
Kano, bismillah.
Kano, mazaunin Lagos State.
To, muna ji.
Wato zan yi magana ne akan wata tuba da wani yanzu yake faɗa, yake magana ɗazu-ɗazun nan. Yana cewa saboda an ce kitabu yana nufin duniya. Wai duk kitabu kenan zai zama to duniya ake nufi. Ba haka ba ne ba. A Qur'ani akwai kalmomi da yawa wanda suna zuwa a nan gurin da wata manufa, a kan kuma su juya da wata manufa. Yanzu kamar inda Allah ke cewa fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minina. Nan zikir, azzikir yana nufin gargaɗi. Akwai inda azzikir yake zuwa a matsayin ilimi. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Ya ta kai danwa Kenan kai kana ra'ayi da bayanin masu suka kenan.
Zikir yana yana nufin ilimi. Ambatan Allah. Zikiri yana
Eh, danwa, na ce kai kana tare da fahimtar masu suka kenan ko?
Akwai inda darba a Qur'ani.
Eh, danwa, kaka na sa abin da kake son ka yi. Eh, danwa, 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 danwa.
Haka. Akwai gurare da
Danwa, ji, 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 ji.
A can suna zuwa a bambanci.
Danwa, Ji, ji, ji.
Haka dan fara ya musu suka ce
Eh, danwa, kaji zai gudu, zai gudu, zai gudu, zai gudu.
Duniya yake nufi ba.
Danwa, to yi yanzu kai magana. Kana ji? Kai Kai ka zo ka kare wato bayanin malam masu suka kenan, ko ba haka ba?
Ina jin ka. Ni ba wai ina tare da musu ba ne ba, amma wannan magana da wannan mutum yake faɗa ke cewa dan an ce nan kitabu.
A to, ni na ji yanzu ba kana gwada kaman bayani da masu suke faɗi.
Ba, amma dai wajen ya ce kitabu. Ni mabiyin Qur'ani ne, amma ba fahimta ta ɗaya da masu suka ba.
Eh, to kai mabiyin Qur'ani zalla ne ka kuma, to kenan kana gwada kaman kan wannan.
Fahimta ta ɗaya da musu suka ba.
To tun da kai kuma kana cikin wannan Qur'ani zallan nan, inda zan baka mai sauƙi, ina son ka nuna muna inda aka ce azafar asar a yi shi raka huɗu huɗu alkur'ani zalla, kawo.
Ni ba haka nake yi ibada ta ba.
Kai ya kake yin naka?
Ni na raka ɗaya nake yi.
Raka ɗaya kake yi. To kai kuma raka ɗaya nan naka samo aka ce kai raka ɗaya?
A cikin Qur'ani wana.
A naka ce in ka zo kowane rana, kowane rana ka yi raka ɗaya ta ɗaya, ina ka faɗa ka?
Ai wannan tsakiyar da maka ba zai yi a warware wannan magana ba, wannan magana.
A ka warware, ka warware, ka warware, a she ka warware. Kai yanzu kai ka ce haka kake yi, ka ce abin da kake yi kenan. Shi yana ce ka kawo inda aka ce kowane rana a matsayin ka musulmi ka yi sallah raka ɗaya tal ya kare. Kawo.
Wani sallah tsayuwa ɗaya da sujjada ɗaya nake.
A ni yanzu kai ka ce kai raka ɗaya kake yin Kur'ani zalla, ka ce ka gano wannan. Shi na ce ka kawo inda Allah azza wa jal ya ce kowane rana kai sallah raka ɗaya kawai. Ya gudu. Subhanallah, ya gudu, ya gudu. Kun ga abin da suke yi. A kun gan shi kuma, kun ga abin da suke yi ko? Kun gani bai da amsa wo. A kun gani ya zo kamar zai yi wani abu, zai yi wasa-wasa, gashi ne yanzu ga ya taka kai ya gudu. Bai da amsa, bai da dalili, bai da hujja. Ko da nashi ya ce wai shi nashi raka ɗaya yake yi shi kawai. Shi na ce kawo Alkur'ani inda Allah azza wa jal ya ce matsayinka musulmi kullum za ka yi sallah ka yi shi raka ɗaya kaɗai, ɗaya, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ya ce ɗaya, kuma kullum haka za ka yi. Shi ya gudu. Bangaren shi inda yake kuma haka nan nigaya ba wani abu. Kaga wa ya salam, kai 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 kai, haka suke ta guduwa, haka suke ta guduwa. Kun gani, kuna ji ko? Ya.